Jaridar Punch ta wallafa cewa gwamnatin jihar Jigawa ta dakatar da Awal Sankara bisa tuhumar da hukumar Hizba ta masa na alaƙa da matar aure ta hanyar da bata dace ba, ma'ana ba ta hanyar aure ba. Duk da ke Awal Sankara ɗin ya musanta wannan zargi, ya kuma ce wannan zargin da ake masa ba wani abu ne face yunƙurin ɓata masa suna. Amma kuma gwamnatin ta jihar Jigawa ta dakatar da shi, ta ce ba zai dawo kan aikinsa ba har sai an kammala bincike. Idan ta tabbata ba shi da laifi, sannan gwamnatin tana iya dawo da shi. Wannan shine halin da Awal Sankara ya tsinci kansa, kuma Allah kaɗai san adadin mutanen da ya jefa a bala'i da kuka da tashin hankali da rashin bacci mai daɗi da rashin natsuwa, wataƙila ma ya haɗa da rashin ci da sha ta dalilin wannan abu da ya same shi. Domin kuwa duk wanda aka ce irin wannan ta shafar, zaka kakkaza cewa abin zai takaita a kansa ne. Matarsa ita ce farko wanda zai faɗa cikin bala'i na damuwa game da wannan abu, domin a cewa mace mijinta ne, tana cikin rayuwarta ta yau da kullum, wataƙila tana can tana munna mijinta ya tafi nema, kwatsam sai aka ce wal Allah ta yana ofis ko wani guri, kwatsam sai aka ce ai gashi a hannun hukuma. Ana zuwa kuma aka ce ga zargin da ake masa. Da wanne za ta ji? Da bala'in da ya faɗa da kishin da take ciki, ko da bala'in da ya faɗa mijinta, ko da ɓacin suna da ya shafe su, ko da izgilin mutane da tsokala da za a dinga yi musu? Irin wannan abin kunyar a wannan lokacin yana da muni sosai, kasancewar lokaci ne na yaɗa abubuwa a social media. Wataƙila wani can da abokinsa ne ma na can primary zai ga wannan bidiyo, ko ya ga wannan hoto, ko ya ga wannan rahoto. Wataƙila wani ma shekara 20 baya ba a tare, sai ta dalilin wannan zai gan shi ya ce ashe zan ƙara ganin wane. To sai dai kuma abin takaici, zai gan shi ne ta wata hanya ba mai kyau ba. Haka idan wannan zargi ya tabbata, ba shakka wannan bawan Allah ya jaza iyalansa bala'i, ya jaza ƴan uwansa wal Allah da iyaye da sauransu. To sai dai abin da ya na musantawa cewa ainihin bata mai suna za a yi, wani abu ne da ba za mu yanke ba, dole sai abin da shari'a ta tabbatar. Idan ya tabbata cewa wannan bawan Allah kazafi aka yi masa, to mu ma muna kan gaba wajen yaɗa wannan bayani cewa wannan abu zargi ne, amma masa gadar zare ne, hukumar Hizba ta yi bincike. Na san waɗannan su irin hujjojin da za a bujiro da su a gaba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine kama yaro mai kimanin shekaru 18, saurayi matashi, ya yi garkuwa da yaro mai kimanin shekaru 14 a jihar Sokoto. Yaro ƙarami ne a unguwar Badon, ya sace shi a matsayin garkuwa, sannan ya riƙa neman a bashi kuɗin fansa. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Sokoto sun bibiye shi kuma sun ci nasarar tafke wannan matashi. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, waɗannan su ne waɗanda labarin yake kewaya a kansu. Wannan saurayin shine, kuma yaron da ke hannunsa shine yaron da ya garkuwa da shi. Ku duba yaro wanda a daidai wannan lokacin ba na ji ya kammala karatun sakandare, bai wuce sakandare school ba. A lokacin da aka fi sa ran yayi karatu, yayi ilimi, idan ma sana'a ce yanzu ne yake koya da zai gina rayuwarsa, bai buge ma da 'yan sace-sacen kaji na unguwa ba, kai tsaye da garkuwa da mutane ya fara. Yaro kankane kamar wannan ya fara da garkuwa da mutane. Yaya kake gani idan ya ƙara shekara 10 nan gaba, ba zai zama gawurtaccen dan fashi da makami bai haɗe da bandit? To wannan babban bala'i ne faɗa wannan al'ummar, musiba ce ba karama ba. Tun da ake janyo wa 'yan arewa bala'i, ba a taɓa gayyato 'yan arewa wani bala'i irin wannan kidnapping ba. Duk wata musiba, duk wani zunubi da aka taɓa gayyato wa 'yan arewa, wallahi bai kai kidnapping bala'i mafi girma ba. Allahumma illa sai ka ce abubuwan da suka shafi shirka da Allah. Saboda shi wannan kidnapping din ya ɗara fashi da makami da ka sani. Fashi da makami masu yi sai sun bushe, zuciyarsu ta bushe sosai. Shi kuma wannan wani abu ne da mutum yana kwance a cikin gida zai iya kitsa komai, zai iya cin amanar gidansu ma, ya garkuwa a cikin gidansu, ya yaudari wani a danginsu, ya karɓi kuɗin fansa. Hatsarin da ke tattare da garkuwa irin waɗannan, idan sai ga asiri zai tuni, suna kashe mutum. Kun ga dai abin da ya faru a jihar Kano kwanan nan, waɗanda suka so cinye kuɗin filin wani matashi, ƙarshe suka halaka shi. Wannan da zai yiwu misali an ba shi kuɗin fansa, ya ga asiri zai iya tunuwa, zai iya kashe yaron, ya ce zai binne. Da haka wannan bala'i ne, kuma duk wanda zai iya aikata wannan, to fa ba wani laifi da ya saura wanda ba zai aikata ba. Duk wani zunubi wanda yaron yanzu zai iya aikatawa, matuƙar ba ainihin gyara aka samu ba. Da haka hukuma za ta ladabtar da shi ta hanyar ɗauri, kuma na san shekaru ne masu yawa tare da horo mai tsanani. To wannan ya rage na iyayensa su yi masa addu'a, in ya fito kuma san irin tarbiyyar da za su yi masa. Wajibi ne iyayen su riƙa yayansu tarbiyya akan kin san duniya, su ɗora su akan sana'a da nisanta su da dogon buri. Abin bakin ciki, wasu iyaye ba su suke ɗora 'ya'yansu akan irin wannan dogon buri din. Uba ya riƙa nuna ɗansa dole sai yayi kuɗi, ya dinga nuna masa muhimmancin boko ba tare da nuna masa muhimmancin karatun addini ba. Ƙarshe sai ga ɗan shi ma ya taso tun yana ƙarami kawai duniya yake so ya samu. Daga kuma bibiyar abubuwa ɗin na banza a social media, irin waɗannan labaran na tashin hankali suna taɓa zuciya, shi ma mutum sai gurɓace, sai gabar ya aikata. Da wannan nake ganin duk wanda yake bibiyar abubuwa a social media ya zama darasi zai ɗauka akan bala'in da yake faɗa masu aikata. Kada ya zama sakarai, shi kawai da abin da ya gani sai ya ɗauka. Allah ya kyauta. Muhimmin abu na uku shine jawabin Sheikh Nuruddin Sani wanda muka yi tsokaci a kansa. Wannan jawabi na Malam Nuruddin Sani magana ce mai matuƙar tsada game da matsalolinmu. Yana da matuƙar muhimmanci don waɗannan labarai da muka muku da makamantansu duk ta dalilin irin waɗannan matsalolin ne waɗanda Annabi ya ishara da su. Ta dalilin ɗauke ilimi bala'i zai Zai bi game al'umma. Malam ya bada misalin da cewa a yanayin da yanzu zaka tattara matasa da ba wanda zai iya karanta ma Ahalari sai 'yan tsirari. Yace to fa nan da shekaru 20 Allah kaɗai san irin jahilan da za a jirgi, Allah kaɗai san irin lalacewar da ilimi zai. Da zarar ko matasa sun zama haka, ba su san fari ba su san baki ba, to fa irin waɗannan laifuka da muka magana akan su kaɗan muka ji. Bala'i yanzu aka fara gani, bandit bandit, 'yan garkuwa 'yan garkuwa, 'yan kidnapping, barayi, 'yan luwaɗi, 'yan auren jinsi, duk wani rukuni na 'yan iska za a iya gani, saboda ba san Allah ba san annabi ba. Wannan shine hatsarin da ke tattare da barin karatun addini tare da karkata ga duniya. Da haka iyaye waɗanda ba su so 'ya'yansu su fada cikin wannan ramin su saurari waɗannan nasihohi na malam, su kuma san irin tarbiyyar da za su yi wa 'ya'yansu. Haka zalika dukkan wani matashi wanda ba so shi ma ya fada cikin wannan rami, saurayi da kuma budurwa, su saurari wannan nasiha ta malam domin kowannen su ya san me zai gina kansa da wani nasa na mafita a cikin wannan rayuwar a nan gaba.
Bayan haka jama'a, hudubar mu a yau kan wani hadisi ne da Anas dan Malik radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin gajere ne ta fuskar kalmomi da haruffan da ya kunsa, amma kuma dogo ne mai matuƙar faɗi ta fuskar abubuwan da ya kunsa waɗanda suke na wa'azi, wanda ya kamata mu dinga wa'azantar da kanmu da irinsu, musamman a irin wannan rayuwa da muke fama. Anas dan Malik ya rawaici hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin alamomin alƙiyama, alamomin sa'a, a ɗauke ilimi, jahilci ya yawa a tsakanin al'umma. A wata riwayar ya ce ilimi ya ƙaranci, jahilci ya yawa a tsakanin al'umma. To wannan na daga cikin alamomin ƙarewar duniya, na daga cikin alamomin alƙiyama. Manzan Allah ya ce abu na biyu, zinatar yawa a tsakanin al'umma. Ya ce abu na uku, a dinga shan giya saki ba ƙaidi. Abu na huɗu, ya ce mata su yawa, maza su ƙaranci, ta yadda za ka iya ganin mata 50 suna ƙarƙashin kulawan namiji guda ɗaya. To wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne da yake cike da wa'azi, wanda ya kamata mu ɗau darasi kuma mu faɗaka kan irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tunatar da mu a cikin wannan hadisi. Abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata shine na daga cikin alamomin tashin alƙiyama za a ɗauke ilimi, jahilci zai yi yawa, irin wannan rayuwar da muke gani a yau. A wata riwayar ya ce jahilci zai yi yawa, ilimi zai yi ƙaranci. Haƙiƙa a yau ilimi ya yi ƙaranci a tsakanin al'umma, ba yadda gama garin mutane suke tunanin cewa wai ilimi ya yi yawa a cikin al'umma a yanzu ba. In za a bi abin a yi masa karatu na nutsuwa, ilimi ƙaranci ya yi a cikin al'umma, ba yawa ya yi a cikin al'umma ba, saboda al'umma ta yi ninkin ba ninkin ba ninkin na adadinta in ka kwatanta da wasu 'yan shekaru da suka gabata. Amma ma'abota ilimi kuma ba su samu wannan ninninkuwar ba, ba su samu wannan yawan da aka samu na yawaita al'umma gaba ɗaya ba. Yana daga cikin abin da yake kawo ƙarancin ilimi a cikin al'umma kuma ya sa jahilci ya yawa shine Allah ta'ala yana ɗauke ilimi ta hanyar ɗauke ma'abota ilimi, malamai. Sai ka ga duk lokacin da aka yi rashin wani babban malami, to kafin ka samu wanda zai cike gurbinsa abu ne mai matuƙar wahala. In ya tafi shi kenan, ya tafi da shi da iliminsa. Ba wani daga cikin waɗanda suke ko almajiransa ko waɗanda suke su ma suna kan hanya ta ilimi wanda za a iya cewa ya maye gurbin wani. Sannan yana daga cikin abin da yake sawa ilimi ya ƙaranci cikin al'umma Yadda masu mulki suke sanya ma'abota ilimi a aljihunsu, ta yadda zai zama ga ilimin amma ba shi da tasiri, akwai ilimin amma ba shi da amfani. Saboda me? Waɗanda suke da dama, suke da mulki, sun riga sun siye muryoyin ilimi ɗin, da aka ba za a faɗi abin da yake na gaskiya gare su ba. In an tashi magana, sai dai a lallaba a gaya musu abin da zai musu daɗi, saboda idan aka gaya musu akasin haka, to wani Allah kuma wani mata'i na duniya da ake samu ba lalle a ci gaba da samu ba. Saboda haka irin wannan zaka ga da ilimin a wajen wasu amma tamkar babu, sun zamo kamar malaman Yahudawa: mathalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayati llah, wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mutum yana dakon littafin Allah, yana dakon sunnan manzon Allah, amma kuma ba su amfanar da shi ba, ballanta nasu amfanar da waninsa. To haka yana daga cikin abin da yake jawo ilimi ya karanci a cikin al'umma, shine yadda aka cusa wa matasa kyamata ilimi, musamman ilimin addini. A yau rayuwar da muke ciki, hatta ilimin duniyar ma an riga an cire sansa da karsashinsa a cikin zukatan da yawa daga cikin matasanmu. Saboda me? Saboda irin abubuwan da suke ganin ta nan ne kawai ake samun kuɗi. In kana so ka tara kuɗin iska, to ba ilimi za ka yi ba, je ka shiga siyasa. Yanzu nan sai a sace kuɗin al'umma da kai. An san ka talaka ne kai, babanka talaka ne, a dangin kuma babu wani fitaccen mai kuɗi, amma in ka shiga siyasa, shekara 1, 2, shekara 5, 10, 20, sai ya zama kuma an tashi lissafin hamshaƙan masu kuɗi, amma kuɗin da yake na zalunci, na sata, har da irin wannan za a lissafa. Saboda haka matasa ba sa sha'awar ilimi, saboda sun san cewa dan kayi ilimi ba wai ka samar wa kanka da makoma ba ne game da rayuwa. Hatta shi kansa ilimin zamani din ma, kada a zo kan ilimin addini. Suna kallo yadda mutum zai iya waƙa, mawaƙi sai ya zo, saboda wannan waƙa da yake, ko ya yabuwa ne ko ya faɗi kaza, sai ya zama a masa kyautan mota, a masa kyautar kuɗi, ya tara muguwar dukiya, wadda idan ka ce ilimi ne zai baka irin wannan dukiyar, kai ka san mafarki kake yi, ba za ka samu ba duk ilimin da ka tara. Saboda mawaƙi guda ɗaya ya fi malami na jami'a profesa, ya fi malami na wato addini wanda yake mahaddacin Alƙur'ani, masanin sunna, mawaƙi guda ɗaya ya fi irin wannan guda 1000. Saboda haka an kashe wa matasa karsashinsu su ilimi. Saboda me? Suna ganin makomar waɗanda suka riƙe ilimin. In dai maganar duniya ake yi, dan ka riƙe ilimi ba lalle ka samu abin da kake buƙata ba, kai yana ma da wahala ka samu. Saboda haka shi yasa matasa sun nesaci ilimi. Don wannan a yanzu matasanmu, maimakon yadda ake tunani wa cewa ilimi ya yi yawa, wallahi jahilci ne ya yi yawa. Kansu fanko ne, ba komai, ba su san komai ba na addinin Allah. Jahilai ne, tunkal ɗin jahilai. Saboda a yanzu inda za ka ce a wani bincike a samo matsayin matasa game da ilimi, musamman ilimin addini, wallahi sai mun zubar da hawaye. Domin daidai da ahalari ɗin nan, ahalari wanda shine matakin farko a neman ilimin addini, idan ka ɗauki matashi guda 10, wallahi zai matuƙar wahala ka samu guda ɗaya da ya bi ahalari, malami ya koya masa daga farko zuwa ƙarshe, ya koyi tsarki, ya koyi ibada. Yana da matuƙar wahala ka samu. Kawai dai da ka ake tafiya. Wanda suke masu ɗan dama-damar su ne wanda in ana karatu irin wannan na majalisi, karatu irin na wa'azi a cikin masallaci, suke samu su zo su raya zuciyarsu, su ɗan tsintsinci abin da za su tsinta. Amma in ana magana ilimin, fanko ne, babu komai a kansu. To ai ba maganar ma wanda zai koya ba, wanda zai koyar ɗin ma babu shi. Yanzu idan ka shiga unguwanni irin waɗannan namu wanda suke makare da jama'a, al'ummu ga sunan da yawa, idan aka ce ana neman malamin da zai koyar da yara ahalari, Su zauna, ba malamin islamiyya ba, ba a islamiyya ba, a kawai ya ba su lokaci bayan magariba, bayan isha, bayan asuba, su zo su zauna su koyi ahalari a wajensa. Wallahi a cikin unguwannin samun wanda zai yi wannan aikin yana da wahala. In ka samu mutum ɗaya, to za ka samu wanda suke nema a wajensa kuma sun yawan da ba zai iya karantar da su ba. In ka samu wani kuma, za ka tarar cewa tsananin rayuwa ta sa ba ma zai iya ba da lokacin nasa ba, ballantana a koya a wajensa. Saboda haka muna nan a cikin baƙin jahilci, amma kuma abin takaici ana cewa wannan zamanin zamanin ilimi ne, asrul ilmi. To wannan zamanin haƙiƙa ta wani ɓangaren zamanin ilimi ne, amma kuma bisa abin da manzon Allah ya faɗa, duk sanda duniya ta tawo ƙarshe, duk sanda jahilci zai ƙara yawa. Saboda haka zamanin ilimi ne da kuma jahilci a lokaci guda. Saboda haka jahilcin gashi nan ya mamaye al'umma, musamman sanin abin da ya shafi addinin Allah. Wannan abu ne da yake mai haɗari ƙwarai da gaske a tsakanin al'umma a yau. Wato ana cikin wani irin garari, wallahi ba za ka gane haka ba sai idan wata buƙata ta taso, kana neman wanda ya haddace Alƙur'ani, wanda ya ɗan iya magana da Larabci, kana neman malami wanda zai koyar da addini, a nan za ka gane akwai matsala a cikin al'umma ɗin. Hatta irin makarantun da ake koyar ilimin addini a zamanance, wanda ake cewa nizamiya ɗin nan, yau da gobe a hankali a hankali an kai matsayar da kusan an kashe su, sun zama kango, sun zamo fanko. Wasu makarantun ma hatta ginin su duk an cire, an mayar da shi na boko ɗin. Amma wanda suka yi ragowa ɗin ma, ɗaliban in sun yi karatun, to a ƙarshe sun fi sha'awar su koma su rubuta jarabawa ta boko, saboda nan ne za su iya samun admission su ci gaba da karatu, nan ne akwai kyakkyawan makoma. In mutum ya tsaya ce Arabiya, Islamiyya zai ci gaba da yi, to ba shi da wata makoma. Samun ci gaba da karatu ma sai ya zame masa wani abu, ballantana kuma in yayi karatun, me zai yi bayan yayi karatu? Saboda haka jama'a, wallahi a irin wannan zamanin da muke rayuwa, dole sai mun kula, sai mun faɗaka cewa wannan jahilcin da yake damun al'ummanmu, in ba mu tashi tun daga tushe mun soya wannan al'adar ba, to abubuwan da muke gani marasa kyau kusan ana iya cewa so mun taɓa ne kaɗan ma aka gani. Wallahi in aka tafi a haka, nan da shekara 20, Allah ya sawaƙe, shekara 10 ma, abin da za a gani a tsakanin matasa cikin al'umma sai ka sha mamaki. Ya fice duk yadda muke zato, ya fice duk yadda muke tsammani. Shi yasa musamman 'yan uwanmu almajirai masu karantarwa, masu kira zuwa ga Allah, akwai buƙatar a sake salo, a sake tsari. Karantarwa da ake yi wadda take manufarta ita ce raya zukata da kusanto da mutane zuwa ga addinin Allah, tana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata a bata lokacinta. Amma babbar karantarwa, masallatanmu da cikin unguwa, wuraren da muke taruwa, a samu lokutan da za a dinga koyar da mutane ilimi, jama'a su san Allah, su san addinin Allah, su san Allah, su san al'amarin Allah, a koya musu tauhidi, a koya musu fiqhu, a koya musu kaɗaita Allah, a koya musu yadda za su yi ibada, ibada tatacciya irin ibadar da manzon Allah ya koyar da al'umma. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma muna da buƙatar kawo sauyi a cikinsa. Amma za ka samu masallatai da yawa a yau ana karantarwa, amma karantarwa ce ta wa'azi kawai, ta wayar da kai. Ilimin ba babu. Yanzu aka ce a tafi ina ne inda ɗalibai suke zuwa da tilin littattafai, wannan ya buɗe nasa, wannan ya buɗe nasa, kowa a biya masa. Wani malamin ma ne yake da capacity ya iya biya sama da littafi guda ɗaya ko biyu a lokaci ɗaya? Ilimi duk ya zama na ƙarya, ilimi kawai ya zama na bagu. Saboda hakan nan sai ka je ka yi bincike. Wani ma an ce in an ɗauke wuta to ilimin nasa ya tafi, sai ya yi browsing, sai ya duba Google, ya je ya googulo tukunna. To wannan ai kaga ba ilimi ba ne ba. Shi kansa Google ɗin ai mahaukaci ne, abinda aka ɗora masa ba kawai yake ɗauka, ba wai abin da yake kansa tatacce ba ne ba. A duk tsiyar da aka ɗora a kai, in ka je ka gugulo shi kenan sai ya fito maka da ita. To sai kana da ilimi ma za ka iya sanin menene cikin bayanan da ya kawo, meye daidai, meye ba daidai ba. Da haka jama'a, mu tsaya mu kula da ilimin addini ɗin nan, mu koye shi Yin addini da ka ba zai fitar da mu ba. Yin addini da ka, wannan yana daga cikin abin da zai sa mu takaici da dana sani ranar tashin alkiyama. Mu tsaya mu kula da 'ya'yanmu, mu koya musu addinin nan, su san addinin nan. Yau yanayin da ake tafiya, maƙiya Allah sun riga sun saita duniya ga wani abu da suke so su ɗora ta. To wanda zai iya tsayawa ya wato kaucewa hanyarsu shine wanda ya wa kansa garkuwa da ilimi na addini tatacce. Amma in dai ba garkuwa mutum ya wa kansa da ilimin addini tatacce ba, wannan guguwar da yadda aka kaɗo ta za ta tafi da al'umma da yawa, da 'ya'yansu, da iyalansu, da ƙannansu, da matansu, da jikokinsu, da komai da komai nasu. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan. Abu na biyu da manzon Allah ya faɗa, ya ce ƙarshen duniya, ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama, zina za ta yawa. Abin da ya jawo zina za ta yawa ƙarshen duniya, saboda za a ɗauke kunya a tsakanin mutane. Ga namiji ba shi da kunya, ka ga ya mace wadda aka santa da kunya amma ba ta da kunya, fitsararriya ce lamba ɗaya, kai lamba 1000 ma in akwai. Irin maganar da da wani ɗan adam ba zai iya faɗarta kuma ya samu ƙarfin gwiwa ya fito a dinga ganinsa ba. A yau yaranmu matasa maza da mata sai su shiga ɗaki, sai su je su faɗo wata magana, su sako ta duniya ta dinga gani, ta dinga ji, kuma hakan ba zai hana su su fito waje su yawo a tsakanin mutane ba. An shiga cikin wani irin hali jama'a. A yau ci gaba na sadarwa a tsakanin mutane tare da alherin da yake cikinsa, kuma akwai ƙalubale. Yaranka mata suna cikin gida, amma kuma baka sani ba suna tare da wasu ƙatta a waje. Saboda me? Yanayin yadda aka haɗe duniya ɗin, kana ganinta tana ɗaki kamar kuna tare, amma wallahi in ka sake 24 hours tana tare da wani ƙaton gardi, shi yake sa ta, shi yake hana ta. Ya ce ɗauko min hoton ka, za ta ɗauka, aiko min hoton ka, za ta aika, yi min ka, za ta yi masa. In ma fa abin ya tsaya a iyalan kenan. Amma tun da waɗannan abubuwan sun riga sun sauƙaƙa komai, daga nan ne kuma sai mu haɗu a waje kaza, sai abu kaza, sai abu kaza. Saboda haka matasa da yawa yana daga cikin abin da yasa kake ganin ba su ma damu da aure ba, aure baya cikin ajandarsu, saboda akwai hanyoyin da suke bi wajen biyan bukatunsu ta hanyar saɓa wa Allah, kuma ba sai sun tafi irin wajen barna wanda ake a zamanin da ba. Zamanin da an mutum yana so ya irin wannan alfashar, to sai ya fita daga jama'a, kamar anan sai a ce sai mutum ya tafi sabon gari ko wani waje. Amma yanzu a cikin lunguna da ɗakuna da cikin al'umma, ba sai an tafi wani nesa ba. Wani lokacin ma yarinya a cikin gidan nasu, ba sai an je wani wajen ba, a nan za a zo a yi abin da za a yi a gama, kuma iyayen ba su san an yi ba. Saboda me? Tunaninsu daban, tunanin kuma yaran daban, yanayin rayuwar yaran daban, yanayin rayuwar su iyayen daban, an samu gap. To dama kuma Sayyidina Ali yana cewa in kun tashi baiwa ƴaƴanku tarbiyya, to ku yi musu tarbiyya wadda za ta dace da lokacinsu ba lokacinku ba. Ya ce rabbu abna'akum li zamanihim la li zamanikum. In kun tashi wa ƴaƴanku tarbiyya, to ku kalli abubuwan da za su zo a zamaninsu, a kansu ne za ku gina aikinku, ba wai abin da yake a zamaninku ba. Yau duk wanda ya ce da abin da aka yi masa tarbiyya zai wa ɗansa tarbiyya, to ya faɗi wallahi, ba inda zai ci, an ci shi da yaki. Abu na uku da manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi, manzon Allah ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama za a dinga yawan shan giya. To ba wai sai giya ba, duk abin da yake batar da hankali, ya bugar da mutum, ya sa shi maye, ya shiga ƙarƙashin giya. Yau kaga abubuwan da ake sha a maye, ba ma wanda zai iya gaya maka adadinsu, babu. Hatta su kansu 'yan shaye-shayen ba su san adadinsu ba, don ba mamaki wani ma sai an jima zai fito, wani sai gobe da safe zai fito, wani sai jibi. Hanyoyi ne ga su nan iri daban-daban, matasa kuma ba maza ba ba mata ba, suna shan miyagun ƙwayoyi, suna shan abin da zai gusan musu da hankali. Daga cikin abin da yake kai su zuwa ga wannan Shine kuncin rayuwa. Rayuwa ta yi tsanani, ta yi kunci. Saboda haka mutum in dai ba imani a zuciyarsa, dole sai ya bi hanya mara kyau. Rashin aikin yi, babu aikin yi. Saboda haka sai a gaya masa, in ka ɗan sha kaza za ka samu peace of mind, za ka ɗan samu sauƙi. Da yawa daga cikin 'yan shaye-shaye ta haka suke farawa. An gaya musu cewa yana rage damuwa, in ka shiga ka sha za ka ɗan samu sauƙin waɗannan fitintunun, wannan rigingimun. Saboda haka sai ya sha, sai ya sake sha, daga nan shi kenan abin ya zama masa al'ada, sai ya gama gurɓata hankalinsa. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abu na huɗu na ƙarshe a cikin wannan hadisi, ya ce mata za su yi yawa, maza su yi kaɗan. Wato abin da zai jawo wannan shine rigingimu da kashe-kashe da za a dinga yi na maza ba gaira ba dalili. A kashe mutum bai san ma dan me aka kashe shi ba. A kashe mutum, wanda ya kashe shi ma bai san dan me ya kashe shi ba, kawai saboda kisa ya zama mai sauƙi. Wanda kuma a yau yanayi yana gasgata wannan, yana tabbatar da wannan abu da manzon Allah ya ambata. Saboda makami ya shiga hannun mutane, duk waɗannan fitintunin da ake yi, inda da gaske ne so ake a yi maganinsu, to ai babban maganin shine a kiyaye hanyoyin da makami ya shiga hannun al'umma ba a kan ƙa'ida ba. In dai akwai makami a hannun mutane, to sace-sace, kashe mutane, ɗauke mutane a ce a ba da kuɗi, wane ne wane ne, ka gaya wa kanka cewa ba ran da za a ga ƙarshensu, saboda ga makaman nan a hannun mutane. Amma babban hanyar maganin irin waɗannan matsalolin, daga cikin manya-manyan hanyoyin, shine iyakance hanyoyin da makamai za su fantsama su tarwatsa a tsakanin al'umma. To amma abin takaicin ma, in ka ji wasu bayanan kuma sai ka shiga cikin firgici da tashin hankali. Ta yaya makaman suke yaɗuwa a tsakanin mutane? In ka ji wasu abubuwan sai hankalinka ya tashi, sai ka ce to in dai ta haka suke yaɗuwa, to kuma ma abu ya kai inda ba a tsammanin ta ina za a samu mafita. Domin ta inda ake tunanin a tare yaɗuwarsu, wani lokacin ma kuma ta nan suke yaɗuwa a hannun mutane. To kuma ta ina za a yi magani? To amma dai za ka ga mata sun yawa. Yanzu ka duba ka ga yanayin nan yadda ake rayuwa kullum kan titi ko ina mata bara, an ba su da marayu, an ba su da 'ya'yan da an sake su ba za a iya ɗaukar nauyinsu ba. Saboda haka mata ga sunan suna bala'in shan wahala. Za ka tarar da wallahi mata sun fi ma 50 ɗin, wani lokacin namiji bai kai guda ɗaya ba ne ba yake ɗaukar nauyinsu. Saboda haka akwai fitina, jama'a. To kuma wannan abin da zai gaya mana cewa duniyan nan fa ta taho ƙarewa, don haka kai tanadi, ka shirya, saboda ita duniya ma dai ko ba a tashe ta ba, daga ran da ka mutu to kai taka ta tashi. In kai tanadi shi kenan ka huta. Su waɗannan da suke yaɗa barna a bayan ƙasa ba dainawa za su yi ba, irada Allah kuma ba canzawa za ta yi ba. Allah yana cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Allah yana so ya ɗora ku akan hanya ta tuba, ya karɓi tubanku, amma waɗanda suke bin sha'awaice sha'awaice, masu son yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, su kuma suna so ku karkace hanya. Don haka ba dare ba rana aiki suke yi akan waɗannan abubuwan guda huɗu da aka ambata cikin wannan hadisin, da ma akan waninsu. Su kawai abin da suke buƙata a ce alfasha ita ce ta rinjaye, barna ita ce ta ci nasara, ya zama gaskiya an takure ta, an iyakance ta, ba ta motsawa, ba ta iya abin da ya kamata a ce ta yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu. Allah, ka gyara mana duniyarmu. Allah, ka gyara mana duniyarmu. Allah ta'ala, dukkan wani abu da yake zamewa barazana gare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, dukkan wani abu da zai cutar da mu a fili ko a ɓoye, Allah ka yi mana maganinsa. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء.
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.